Mamakon ruwan sama da aka samu ya bar al'ummomin yankin Ɗorayi Tunga cikin tsaka mai wuya. Wannan ya biyo bayan yadda ruwan ya mamaye yankin na Ɗorayi Tunga a yayin da aka samu ruwan sama a yammacin wannan rana. Al'ummar yankin sun ɗora matsalar ta ambaliyar da rashin manyan magudanan ruwa, wanda hakan ya sa a wannan shekara suka fuskanci ambaliya fiye da yadda suke samu a baya. Waɗannan wasu ne daga cikin wanda wannan ibtila'i ya ritsa da suna ambaliyar ruwa a unguwar ta Ɗorayi.
Eh, gaskiya abin da yake faruwa, ruwa ne duk shekara haka muke fama da shi. Duk lokacin da aka ce an yi ruwan sama, to mu mazauna gurin ba mu da kwanciyar hankali, domin kwa ruwa ne yake shigar mana gidaje, har ɗakuna ma yake shigar mana hanya, kamar za a sa kwale-kwale a yi fito. Gashi nan dai har ruwa ko ta ina fita yake, ba mu da magudanan ruwa saboda rashin kwatoci da rashin hanya a wajen. Nan ne Ɗorayi Tunga ake cewa gurin ƙarshen ciko. Gaskiya ni dai a iya fahimta ta, abin da na fara fahimta nake gani, akwai gine-gine dai irin na asalin yankan wajen daman a haka ya zo. To kuma sai zama gaba ɗayan area ba su da wata santa ta kwata wace ruwan zai zama wannan hanya ce ta fitar sayan da ya kamata.
A dama ba yau muka fara samun irin hauhawar ruwa haka ba, musamman aka yi mamakon ruwa, saboda rashin ƙarancin magudanan ruwa da muke da su shine yake ja mana irin wannan abubuwan haka. Za ga wasu gidajen ma haka ruwa yana shishiga sosai, sai an fito ana gyara ko ana kwarfa ruwa. Eh, gaskiya babu magudanan ruwa yadda ya kamata, saboda ƙasa za ka ga ruwa yana malala haka ba tare da ya shiga kwata ba, ko in ce ba tare da kwata ba.
Ai Allah to ai hanya ce in ka kula da zaka ga ruwan da aka yau yana da yawa. Za ga ruwan gashi nan ma har ya shishiga wa wasu mutane cikin gidajensu. Gashi nan dai duk ya tare, duk hanyoyin ne da ma ake bi duk za ga sun ciccika da ruwa, ko ina ruwa yayi yawa. A nan unguwar Ɗorayi cikin Tunga gaskiya dai yana yi, amma dai gaskiya ba kamar dai na wannan shekarar ba. Saboda gaskiya yau an samu ruwa sosai. Gaskiya dai za ga kwatocin ne dubawu. Kamata ya a ce an yi mana manya-manyan kwatoci akan babban titin namu wanda ake wucewa. Idan aka sami irin waɗannan manya-manyan kwatocin, za a ga ruwan insha Allah ba zai tattara inda ba zai yi yawa ba dai kamar yacce yake a yanzu.
Wasu al'umma kenan da ruwan sama na yau ya yi wa gyara unguwar Ɗorayi Tunga, wanda yanzu haka suke tsaka da aikin sharar ruwan da ya mamaye wasu mahallai a yankin na Ɗorayi. To Allah ya kyauta. Hukumar bada agajin gaggawa ta birnin tarayyar Abuja ta ce tana cikin shirin ko ta kwana kan fargabar ambaliyar ruwa wanda ke wa ko kuma ake hasashen samu a Abujan. Shugaban hukumar Dr. Abbas Idris ne bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. Sanarwar dai ta biyo bayan hasashen da hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta yi na cewa za a samu ambaliyar ruwa a birnin tarayya Abuja da wasu jihohi da ke maƙotaka da ita. Haka kuma ƙasashe ko kuma hasashen ya ce za a samu ruwa matsakaici da kuma ambaliya a jihohin Katsina, Kano, Bauchi, Filato da kuma jihar Taraba. Ya ce NIMET ta yi gargaɗin samun ambaliyar ruwa mai tsanani da kuma iska mai ƙarfin gaske da ɓullewar madatsun ruwa da ake sa ran zai rusa hanyoyi. Gwamnan Kaduna Uba Sani ya soki tsarin raba tallafin 8,000 da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta ce za ta yi ga matalauta domin rage musu raɗaɗi. Gwamnan ya bayyana tsarin tura waɗanda za su ci moriyar tallafin ta asusun ajiyar banki a matsayin yaudara. A wata hira da gwamnan ya yi da gidan talabijin na Arise, ya bayyana cewa babu wani tabbacin kundin bayanai da zai iya ƙayyade takamaiman adadin 'yan Najeriya da suka cancanci cin moriyar tallafin. Haka kuma gwamnan ya ce muddin aka tafi akan wannan tsari, to kuwa kashi 70 zuwa 75 na mutanen karkara, musamman arewa maso yamma, sai su ji kawai ana yi. Malam Nura Ahmad guda ne cikin wato lauyoyi da ke kare haƙƙin bil'adama, ya kuma yi ƙarin bayani kan wannan dambarwa.
To shi kuma subsidy duka ɗan Najeriya yana more shi. To amma shi wannan tallafi an zo an ce ma za a ba mutanen da ba su kai a kashi 10% na mutanen Najeriya ba. So gaskiyar magana, wannan ma gaba ɗaya gwamnatin tarayya ba ta yi tunani ba wajen tsara wannan abu cewa shine zai rage raɗaɗi na halin da ake ciki. Yanzu gaskiyar magana, ko ma'aikatan gwamnati ma Allah na.